Sunana Evangelist Victor Yusuf.
To a yanzun nan kuma fa?
Yanzu Abubakar Yusuf ne.
Me yasa ka dawo cikin musulunci bayan da can kai kana bin addinin Kirista ne?
Eh, hakika a da ne can ina aiki under ECWA Church ne. So abin da ya sa har na ga ya kamata in koma sallah. Domin zuwa na Jerusalem tun 15 August last year, jiya ne dawowa na.
Daga ina?
Jerusalem. So abin da ya sa har na koma sallah, abin da na je na iske a Jerusalem ne. Akwai inda mun je za a shiga gurin namu ibadan, sai aka ce mana ba mu da tsarki, we are not holy. An je an samu wanka. While mu a church idan aka ce tsarki, idan zuciyanka kawai akwai tsarki shikenan. Amma an je an samu wanka, an canza mana kaya, an ba mu jallabiya har da hula. Yanzu haka tana church ne. So after that one sai an je ana nuna mana naku alwallan, wato ablution. Na tambaye su na ce to ai wannan alwala ne, sai suke ƙoƙarin Wai is not an ablution, ba wai alwala ba ne ba, amma purification ne.
Convince ne.
So according to the dictionary, ablution and purification is one word. Ai dai a ce yanda ake kiran wancan ablution and wannan a ce purification. It's like a Hausa in ce maka zo yaka, ai kaga is one word.
Small one.
So after that alwala ma malam, sai sun je suka samu irin sallan da kuma kuke yana mu ma mun yi sujada biyu gurin. Na yi ƙoƙarin in tambaya can akwai waɗanda shugabanninmu wanda suka fito daga Vatican Rome a can Italy. I try to ask him. Na yi ƙoƙarin in tambaye shi sai yake cewa I should not waste my time and investigate about that issue. I supposed to believe with everything I see in Jerusalem. So in dai ba da imani kawai. Ban samu ansa a gun shi ba. Sai na tambayi shi ma nashi babban. Shi sai ya ce mun shi ya fi 8 years a duniya. Every year sai ya je Jerusalem. Duk zuwa kuma sai an sashi wancan abun. Ya shi bai tambaya ba sai ni a under age ɗina haka.
Kamar shekarun ka nawa?
Ni? I be 33. So na yi tunanin har can Palestine na shiga in samo Alkur'ani domin dai in gane abin nan ɗin. Babban ma damuwa abin da na iska a can yanda komai ƙarfin ƙwaƙwalwa na dole sai ya burkice mu. Bible da mu muke amfani a nan daban, a can nasu Bible ɗin daban.
Banda ana maganar sabon alkawari, tsohon alkawari, wato Old Testament da New Testament, suna da wani testament daban a can.
To su can babu sabo babu tsoho, Bible Bible ne is one. An kasan illa ma abu? Wancan Bible ɗin abin da aka rubuta cewa Annabi Isa bai mutu ba, amma ɗauke shi ne. While a Bible ɗin mu ana cewa shine aka gice. Yanzu to ina zan fara wannan abu malam? So shi yasa da na yi harsace yanda aka duba abu na ɗin. Ai na so in zo tun safe amma na shiga Abuja a gurin shugaban asalin kan ɗin ma. Amma ba kuka ba, shi wancan a Sokoto yake. So akwai chairman ɗin kan ɗin nan a Maitama.
Na gane.
Mota na ne wanda ɗauka hannun jigo.
Okay.
So shi ma na tambaye shi amma na ga abun.
Ok, ka shiga motan fasinja ne?
A mota na ne, ina da mota biyu. Yanzu haka a church yanzu haka akwai su. Banda ma mashin.
Kuma dama kana wata sana'a kenan.
Ina aiki na pastor ne kawai amma ina da digiri huɗu a kaina.
Ka yi first degree, second degree?
Eh? Yes.
Okay.
Amma different courses ne.
Different courses.
Ɗaya na je shi a can Egypt ne, ɗaya Morocco, ɗaya Algeria, ɗaya Washington, America. Wanda a yanzu zan iya in baka page na a under kan za ka yi searching ɗin shi idan kana Facebook, to duka za ka ga ayyuka na a gurin.
To za ka iya ba mu, ka ba mu mu ji.
It is Pepe Yusuf, amma Pepe ɗin mu ba 'yan asalin nan Najeriya ba ne ba, mu 'yan Ethiopia ne, Addis Ababa.
Ok, kai ɗan Addis Ababa ne?
Kwarai kuwa, dukan mu.
Okay.
Illa mamanmu ce kawai 'yan nan Adamawa. So mission ne ya kawo babana irin yawon da'awan nan ne.
Ok, me spelling Pepe ne?
PEPE ne kaga shi hannuna.
Ok, eh gashi ka yi kamar tattoo ka rubuta a hannunka.
Shi fa PEPE Yusuf. Amma kafin a sa Pepe nan sai ka sa ETS, sai ka sa ITZ. So idan muka kammala wannan abin nan za a yi searching sai a ga.
Na gane.
So ka ji abubuwan da an sa a ta yaya a can wancan Bible ɗin babu tsoho babu sabo. An ka san ma illan abu? Banda aka ce a Bible ɗin mu nan ana cewa an gicce Isa, to wancan Bible ɗin sun ce ba Isa ba ne ba. Cikin waɗanda suka shigo ne su kama shi, wai su ne aka sauya wani abun nan shi aka ɗaga shi. And then mu kaga a Bible ɗin nan tsakani da Allah duka fastocinmu sun san cewa Isa ya ce mai taimako zai zo bayan ni. Waye ne to mai taimako? Ƙarshe sai Paul a Ayyukan Manzanni sai ya ce Ruhu Mai Tsarki ne. Ruhu Mai Tsarki ba a ganin sa ko? Wane ne to mai taimako? A wancan Bible ɗin suna ne aka rubuta da yaren Hebrew. Muhammadin sunan kenan. A ce lalle haƙiƙa zan tafi, in na tafi akwai wanda zai zo bayana wanda Shi ruhun gaskiya ne a jikinsa. Sunansa Muhammadin. Idan ka sa Muhammadin a Google, a Google idan kai searching zai baka suna uku ne: Ahmed, Muhammad, Mahmud. So kaga abun ya koma a munan Bible ɗin mu a Nigeria sai a ce mai taimako, another version kuma a Bible a ce the Comforter, a wani Bible ɗin kuma ce Holy Spirit. Dukansu ba Yawa, ba a ganin su duka, malam.
Ruhu mai tsarki.
To a wancan, a can Bible ɗin nan ba a cikin Jerusalem ne ma ya same shi ba, a can Palestine ne ya same shi. Na shiga Palestine domin in gane abubuwa.
Amma yanzu nan a Malam Abubakar Sadiq, ka ce ka dawo ko? Amma yanzu wani ƙalubale kake gani zaka fuskanci daga iyalai, yan uwanka, ma'ana iyayenka da sauransu?
Hakika ta ɓangaren iyaye ba zan fuskanci komai ba, sakamakon ni ɗaya suka haifa duka duniya. Babana Reverend ne, ya rasu a Yolde Pate. Yola kenan. Yanzu daga ni sai mamana. Yanzu mamana DSP ne a police, tunda ita yan nan ne Najeriya.
Kuma tana aiki a nan yanzu?
Vampai take a can Kano. Eh, a barak ɗin su a can Kano. Sannan kafin in shiga wannan ma binciken, na riga na gaya mata abubuwan da ke faruwa. Abin da ta ce mu, I'm not on the age. So shi yasa ne ma ina da confidence.
Kana da freedom kai duk abin da ka ga ya dace. Ya batun iyali, kai aure ne?
Mu a ta fannin mu ba ma aure yayi, haram ne.
Kai fada ne kenan.
Idan ka ce fada a Catholic ne wancan.
Ok, kamar irin su Reverend Fada ɗin nan.
Yawa. So ni a ta ɓangare na, a ganni ma in ma tsaya da mace haka a duhu haka dai haka dai. Ko da kanwata ce, it's not allowed, haram ne.
Haramun ne.
Eh.
Amma yanzu da ka dawo musulunci?
Sai abin da Alkur'ani ya ce shine zan yi. Domin shine yanzu imani na.
Haka. A yanzu haka ya kake ji a zuciyanka da ka dawo musulunci?
Malam, ba zan ɓoye ma ba. Tun 15 August na last year, ina zuwa aka sa ni wancan abu ɗin nan. Na shiga ruɗanin da baka taɓa tsammani ba. Za ka ga hotuna na. Ina da ƙiba sosai, amma tsaban tension ya sa hannu ramin, domin na san menene na aikata a cikin wancan addinin.
Kana da dukiya da sauran ababen more rayuwa a wani ƙarƙashin wancan church ɗin. Ya za ka yi ka ɗibi kayanka, wato ka riƙe a hannunka?
Wancan kayan na haƙiƙa ni yanzu ban isa in je in tunkare su in ce ba ni kayana ba.
Don ka samu kayan a ƙarƙashin su ne.
Eh, akwai wanda na samu a ta ƙarƙashin su. Idan wanda ni na saya da nawa kuɗin, ko allura ba zai yi ciwo ba.
Ok, kamar su motocin kenan.
Duka. Ko da alluran nawa ne wanda ni na saya a nawa kuɗin, ba zai ciwo ba, domin shine tsarin kan. Amma ni ma nan yanzu a yanda na koma Islam ɗin nan yanzu, ko da slippers ɗin nan ne, kai ko da wani abin hannun ne, idan su ne suka saya sai na komar masu, domin idan na tafi da shi za su iya kama ni a kotu da shi.
Baka tsoron kaje watakila ka fuskanci ƙalubale a gare su in kaje ka faɗa musu cewa ka koma musulunci, ka fahimci cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya, kai ka zo ne ka ɗebe kayan ka mallakar ka, baka tunanin watakila su maka wani abin da bai dace ba?
Ai wancan a fili yake, malam. Ban isa ba. Eh, wai in je ma in ce masa cewa ni fa na koma sallah ma tsokana ne wancan. Dan idan na haka, kai gawa na ma ba za a gaishe ba. Kai a bar shi ma wancan abin nan. A bar shi ma duka, na bar masu komai. Muddin ina state ɗin nan, hakika gawa na ba za a gan shi ba. Ni na sani. Domin manya-manyan mu duka wanda suka koma sallah, sai da Allah ne dai ya kare su.
Kai ma dai Allah zai kare ka insha Allah rabbi.
Ba dai na shiga addini ba, gaskiya ba. Dama ai to ba duniyan nan ba ne ba. Can ne ake yi wa. Nan a nan mun zo cin kasuwa ne. To akwai amfani a baka dukiyan dukka duniyan nan, a ce kai ne kake ta control ɗin shi, sai a ce yau ka mutu a je a saka a gidan wuta, akwai riba?
Babu.
Can har abada ne. So gwara in gyara can tukunna kafin in yi komai a rayuwa.
Haka.
Abin da zan kira addinin Islama, ko in ce maka mabiyanta duka. A yanzu a yanda na koma addinin Islam, za ka riƙa ji a ta wani ɓangare ana cewa kai, anya wancan kuwa ya shigo a ta gaskiya ne? Ko dai kai, anya kuwa abin nan, eh, haka ɗin ne. Dole za su yi wancan doubting, domin akwai mutanen da suka mai da shi business. Ko ni ma a church na a da, har da matarsa ne aka ɗauka, har da kuka gas, har da plus one ɗina. So amma idan aka ce wancan za mu kalla, to aikin Ubangiji ma ba za a yi shi ba. Abin da na sa a zuciya na, baka isa ka canza kaddaranka ba.
Shi za ka
Idan aka ce yau ɗin nan zan zo in cuce ka, ko kai ne kwamfuta, sai na cuce ka. Kaddara ko? So hakika za su yi tunanin haka. To amma ni ina shaida masu, ana kiran mu ƴan bazata. So ka fastocin ƴan bazata dama da wuya a fara aminta da su sai an ji da'awarsu kuma a ta ɓangaren addinin Islama. In ba haka ba, ba za a amince.
Su ba.
Gaskiya ne.
Haka ɗin ne. Confirm ana koya mana komai. So a cikin kin Islama za ka ji ana cewa a'a, an zo ganin sirri ne, a'a kai wancan bai musulunta domin Allah ba wo. So ni ina kira ga addinin Islam su daina irin wannan abubuwan duka. Domin ka san menene? Idan kana sa doubting a cikin zuciyanka a aikin Allah, to wallahi ba za ka yi shi ba.
Haka. A ƙarshe, gashi ka karanta harkokin addini ne. Gashi kuma ka daina harkokin addinin Kiristan. Wani sana'a za ka koma don ka ci gaba da tafiyar da harkokin rayuwarka? Kana da digiri, kana da karatun boko.
Hakika ina da digiri a psychology, halayen ɗan adam. And ina tabbatar maka a kwamfuta, lallai na san kwamfuta yadda baka tsammani, shi ma digiri ne a kaina da shi.
Kana da sana'a tabbas.
Domin a yanzu zan iya yanka network ɗin iyakan nan duka masallacin nan yanzu. Zan iya wancan. So ni a yanzu ba shi ne ma damuwa na ba. Ɓannan da na yi a can shine ina son gyara yanzu. Domin ina son sake da'awa. Waɗanda na shigar da su, waɗanda zan iya ingansu, sai sun dawo gare ni, sai sun koma sallah.
Muna maka fata alheri.